Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amir Bashir. A wannan bidiyo, insha Allah, zan yi bidiyo akan stable coins. Stable coins cryptocurrencies ne. Kamar yadda muka sani, a category na cryptocurrency muna da cryptocurrencies kan daban-daban. We have NFT tokens, we have DeFi, metaverse, infrastructure. Kowane project akwai category da yake ciki. Akwai DeFi da stable coins. So wannan stable coins din cryptocurrencies ne wayanda suke da daraja ta kuɗi na zahiri. Mun ce kuɗi na zahiri, za mu ɗau kamar misali USDT. USDT tana standing for United States dollar. Kuɗin dola ce amma wadda take kan blockchain. So idan mun kalli wannan cryptocurrency din, za mu ga duk darajar shi guda ɗaya tana da daraja daidai da darajar dala ta zahiri guda ɗaya. So wa'annan cryptocurrencies din ana pegging ɗinsu ne, the process called pegged. Ana pegging ɗinsu ne da kuɗin zahiri na dollar. So for every wannan USDT din da aka dora akan blockchain, aka dora akan wannan blockchain din, akwai za a aje the equivalent amount na wannan USDT din a zahiri, sannan sai a dora. So kan wannan process din ana kiran shi process of pegging, because za a yi backing wannan cryptocurrency, wannan dollar ne da kuɗin zahiri. So farashin ta zai zama daidai da wannan zahirin. Yasa za ku ga idan ka misali za ka ga kamar dollar a Bybit ko Binance, idan ka je ka siyar da ita, kamar ka siyar da dala ne. Za ga sometimes dollar crypto da dalar zahiri farashin su ɗaya. So yadda farashin nasu ya zo ɗaya, haka darajar tasu guda ɗaya ce, saboda wannan USDT din taka ta Binance ko ta OKX ko ta Bybit, darajar ta daidai take da dalar da take hannun dan wafa ko dalar da take hannun koma waye. So wannan wayannan wayanda suke issuing wannan stable coins din kamfanonuwa ne. Misali, mun ɗauki USDT, kamfani ne. The word USD stand for wannan United States dollar din. T din kuma tana standing for Tether. Wannan Tether din kamfani ne, institutional company ne wanda ya je ya samu wannan gwamnatin ta United States, aka yi agreement na cewa za su dinga minting wannan kuɗi na USDT akan cryptocurrency, wanda shine zai ba wa al'umma damar samun siyan cryptocurrency cikin sauki. Mun sani zuwan Bitcoin abin yana mutane wahala. Platform da suke offering Bitcoin, misali kamar irin misali, let's take PayPal haka. So you need to go wannan with katin ka, ka je ka dinga siyan wannan cryptocurrency din, sai ka saka card numbers da sauransu, sannan za ka getting access to wannan cryptocurrency din. In euro ne, duk platforms dai kala kala, wannan third party platforms din su ne suke ba mu access to wannan cryptocurrencies din. So amma da zuwan stablecoins mun samu sauki ta yadda za mu sai wannan cryptocurrencies din direct da dan uwan shi, wanda shi ma akan blockchain ne yake. Tunda shi stablecoin din akan blockchain yake, Bitcoin akan blockchain yake, kaga hakan zai ba mu saukin siyan wannan Bitcoin din, sakamakon yanzu mu je mu sai za mu siya da kuɗin zahiri, fiat currency, kuɗaɗen da gwamnati ke issue. So kaga abin zai zama very difficult. So wannan kamfanin na Tether shine suka samu gwamnati, sai gwamnati approving su dinga trading wannan, su dinga minting wannan kuɗin. So for every dollar USDT, so akwai equivalent amount na wannan USDT a aje kafin a minting ɗinta. So USDT tana standing for United States dollar, Tether. And akwai muna da USDC. USDC kuma wannan C din tana standing ne. So akwai different wannan stablecoins din. Sannan da muka duba, muna da BUSD, wanda is a Binance United States dollar. So shi ma wannan is a pegging currency. Binance ce, tunda Binance ma institutional company ne wanda suna investing kuɗi, ana siyan shiyan kamfanin da sauransu. So duka wannan in mun kalla, zamu ga wayannan institutions din su ne suke running wannan stable coins din. So kaga kenan wannan stable coins din are not decentralized because they are controlled by one central entity. So duk wani entity da yake controlling wannan asset din za su iya su manipulating wannan kuɗin, because if the power is not if your asset is not on your custody, probably yana hannun wani. So if wannan custody din naka yana hannun wani, so kaga definitely wannan cryptocurrency ba zai zama wannan ba. So da zarar an samu matsala, wannan kamfanin sun yi misleading wannan dollar da suke saving, tunda trusted company ne, kafin America ta ba su daman fara minting stablecoins sai da tabbatar ta yarda da su. So kaga they are trusted company. So amma process din is what is centralized. So kowane a wannan process din nasu pegging stablecoins ɗin nan, they are centralized, not decentralized. So bayan wannan muna da collateralized stablecoins kamar DAI, DAI. Wannan crypto stablecoins ne shi ma wanda farashin shi yana nan daidai da na dola ne. So amma kuma shi process din nashi ba kamar na USDT ba, ba kamfanonuwa ne suke issuing din shi ba. Ana backing ɗinsa ne by wani company called MakerDAO. It's a lending platform. Platform ne da suke offering Lending services, kamar yadda muka sani a cryptocurrency, idan ka ji an ce platform ɗin nan suna lending, sai ka ji kamar zaka ci banza, zaka je ka ari kuɗi kawai ka tafi. So process ɗin ba haka yake ba. Idan zaka, you need to provide collateral. Dole kana buƙatar ka kawo collateral kafin nan ka anshi wannan bashin a wannan kamfanin, a wannan protocol ɗin. So su wannan MakerDAO ɗin is a lending company. Idan ka je zaka yi ba da Ethereum a wannan platform ɗin, an yi video shi akan platform a Ethereum, blockchain ɗin Ethereum. So idan ka je za ka yi staking wannan Ethereum ɗin naka, shine zai zama collateral ɗinka. So in return idan kana neman bashi, za su baka bashi ne da wannan stablecoin ɗin su called DAI. To ta wannan process ɗin ne kawai ake samar da DAI. Kaga wannan bashin naka, wannan stablecoin ɗin ya zama collateralized backed stablecoins, ba wai da kuɗi ba na zahiri. Kaga wannan process ɗin zai iya zama decentralized stablecoins ne sakamakon wancan centralized, tunda idan har baka yi staking wannan Ethereum din naka akan wannan protocol din ba, ba yadda za a yi ka samar da DAI. So kaga babu wani kuɗin zahiri, kuma protocol din yana aiki ne in decentralized nature, ta yadda babu wani wanda ya isa ya zo ya canza ko kuma ya ce baka da bashi ko kuma ya ce kaza. So da zarar wannan price ɗin Ethereum ya sauka, in dai aka zo process inda wannan collateral din naka ba zai gamsar da wannan bashin da ka ansa ba, so automatically za a yi rufe wannan bashin da ka ansa. So this is the process na wannan stablecoins. So we have different stablecoins. So far irin wayannan process ne suke. Wannan stablecoins din will either be in form of centralized ko kuma wannan decentralized. So akwai stablecoins da suka zo da dama a baya da muka duba, kamar UST na Luna. Luna sun zo da wani tsari su ma nasu da daban, wanda shi ma ya zo kamar da decentralization, wanda cryptocurrencies ɗinsu ne Luna zai dinga backing wannan stablecoin ɗin nasu UST. So idan har kana neman UST, stablecoin ɗin Luna, dole kana buƙatar kai burning Luna sannan kafin nan kai issuing wannan amount na UST. So wannan process ɗin nasu bai yi sustaining ba, har ta kai ga shi ne wannan dalilin da yasa wannan suka yi bankrupt, Luna suka yi bankrupt a wannan session din. So this is all for wannan stablecoin din. If you enjoy the video, please like and share.